Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Tarko. Kamar yadda na umarci Baba Ramatu ta yi da su Baba Hamza, haka aka yi ɗin. Cikin yardar Allah har suka kwashe kayan Anty Sadiya wacce ke ɗaki tana sana'arta na barci ba ta san an yi ba. Baba Hamza shi da kanshi ya kawo min kayan Sokoto har gidan uncle ɗina. Mun yi mishi tarba ta arziki don ya ji daɗi sosai irin yadda aka karrama shi a gidan. Wani ƙaramin hotel uncle ya kama mashi kwana 2 da zai yi a garin. Nan ne yake ce min cewa ya ga mai gidana yana son ya yi ‘yan gyare-gyaren gida. Saboda ya ga an kira injiniya sun zo suna ɗan duba gidan. Ina kallon Anty wacce ta yi min signal da ido cewa lallai zancen auren ne ya zo kusa. Nan yake kuma ƙara shaida min cewa a cikin hirarmu ya ga Salawatu suna rikici da Oga har tana ta kuka tana cewa bai kyauta mata ba. Don ko shekara ba ta yi a gidan shi ba zai mata haka. Me yake nufi ne wai da zai mata wannan tozarcin? Ya ce ina daga bakin gate tamkar ba na jin su. Na ji ya ba ta amsa da cewa duk wacce ke iya zama ta zauna, wacce ta ga cewa ba za ta iya ba hanya a buɗe yake mata. Daga haka ya tafi ya bar ta a gurin cikin tashin hankali da masifa. A zatona ba ta gidan don kwana 2 ban ganta ba. Sai rannan da wannan tantiriyar ƙawar tata mai shigar 'yan iska. Daga inda nake zaune na yi murmushi a zuciyata na ce, ashe ba ni kaɗai ba ce ke wannan matan kallon 'yar iska haka. Hamza ya ci gaba da cewa yana gani kamar kwanan nan za a fara aikin gyaran gidan, don ya ga masu aikin gidan shigar su biyu suna aunawa. Nan dai suka yi ta hirarsu a tsakanin shi da Anty Amarya, wanda hirar duk ya ƙunshi mutanen gidanmu na can. Zuwa tsawon wani lokaci suka ɗauka a zaune kafin ya tashi zuwa masaukin shi, ya huta a can tare da yi mana sai da safe. Yana tafiya Anty Amarya ta juyo gurin da nake a zaune, tare da sauke ajiyar zuciya tana cewa, wato dai wannan mutumin yana nufin cewa sai ya ƙara wannan auren kenan dai. Murmushi mai kama da yaƙe ne mata ina cewa shi ya sani, don shi ke da aiki a kansa. Anty ta ce ni farin ciki na guda da yake ba kya tare da su a can ke kaɗai. A zuciyata na ce ai komai daɗewa sai na zauna tare da su ɗin ni kaɗai. Engineers ne tare da sauran ma'aikata a kowane part na gidan namu, kowa da irin abin da yake yi a lokacin. Lawal mijin Fattu shi ne wanda yake tare da su yana kula da ayyukan da ake yi. Fitowar mai gidan daga cikin gida wanda alama ta nuna a fuskar cewa daga barci yake a lokacin. Sun gaisa da su Lawal ɗin inda yake ɗan duba ayyukan Lawal. Tare da wasu suna bin bayan shi a hankali. Daidai saitin bayan ɗakina inda zan zauna da sabuwar amaryar shi wacce ke daga gefe na kaɗan, ɗakin da Ramatu take zaune da farko a cikinsa. Lawal ne ya jefo wa Yaya Abubakar zance da cewa, amma mai gida, da wannan filin an ƙara wa Amina shi don filin yana da yawa sosai. Bai damu da rashin sauraron da tsayawar da mai gidan bai ba sai ya ci gaba da zancen shi yana cewa, ka ga ita mai jama'a ce, idan mutanen gida suka zo gurinta dole za su sauka. Ga shi kuma an fara samun iyali a tsakani, sai nake ga kamar idan aka ƙara mata ɗaki guda daga gurin nan zai ƙara yin kyau sosai. Bai ce wa Lawal wanda ya ba shi wannan shawarar komai ba sai ma cewa da ya yi wa ma'aikatan, ku tabbatar da cewa kun sa concrete da yawa a gurin nan. In dai maskilanci ne da rashin ko-in-kula irin na Yaya Abubakar, zuwa yanzu da suka haɗu da Lawal da shi Lawal ɗin ya saba da halin shi sosai, don haka ko yanzu sai wannan abun bai wani ɗauke shi ya ɓata mai rai ba. Ya tafi ƙara siminti ne ko da ya dawo ya samu an ƙara jan ɗaki babba mai girma tare da fitar da plan mai kyau a gurin. Murmushi kawai ya yi a ransa don ya san halin Abubakar sosai zuwa yanzu. Abubuwa da dama sun taru sun rikice mai a lokaci guda, don ga tafiyarsu Saudiyya ga kuma gyaran gida da aure a gaban shi. Don haka ne ma yanzu bai da wani enough time ɗin kanshi, ko da yaushe busy yake. Ana cikin haka ne zancen zuwa wani course da zai fita waje ya taso, don haka ya fara shirin tafiya. Tare da Salawatu za su yi tafiyar hakan duk yana a cikin halayyar maza. Idan sun maka laifi don su ɗan sa maka jin relief a zuciya. Ba ƙarya kuwa, don hakan ya sa ta rage zafin kishin da take ji a lokacin. Wannan labarin yana samun Fatima duk sai ta tada hankalinta sosai a kai. Zaune take da mahaifiyarta inda take cewa, amma Umma sai nake ganin kamar idan aka ɗauki lokaci, wannan mutumin zai iya cewa ya fasa auren nan. Saboda me kika ce haka? Uwar ke tambayar 'yar tata cikin nuna damuwarta da kulawarta gare ta. Fatima ta ce, Wa mahaifiyarta. Fatima ta ce wa mahaifiyar, "Umma, ai kamata ya yi a ce ya sa an ɗaura wannan auren sai mu tafi tare." Ta ƙara ce a cikin shagwaɓa, "Kai Fati, kin fiye garaje. Wai me kike ci ne na baka na zuba ne? Kwana nawa ne idan kin shiga da sannu-sannu komai zai dawo gare ki a hankali." Sai kuma suka sa shewa ita da uwar kamar wasu ƙawayen juna. Mahaifiyar ta ce, "Ai bari, gaba za mu sa shi daga shi har wannan abokin nashi da wai bai son a takura mai." Ai kuwa hakan ne. Sai ga shi duk ta Fatima ta jagula wa Yaya Abubakar zuciya da kukan fili da ƙorafi da kuma test ba ƙaƙƙautawa a kullum. Wannan abin ya matuƙar tayar mai da hankali har ga shi Aliyu da kanshi yake ba shi shawarar cewa a ɗaura aure ya bar ta a gida har ya dawo. Da haka zai sa hankalin Fatima da mahaifiyarsu ya ɗan kwanta. Nauyi da kunyar Aliyu ya sa Yaya Abubakar neman magabatan shi don su gabatar da zancen a wajen magabatan Fatima ɗin. Washegari da wuri na dawo daga makaranta saboda ban da lecture da yawa a ranar. Anty Amarya ta shigo ɗakin da nake a kwance tana cewa, "Minatu, ya kamata yau mu buɗe kayan nan mu ga abin da ke cikin shi kafin in faɗa miki dalilina na cewa a zo da suna." Ita ce ke cire su guda-guda, sai dai ina gani tana zaɓar wasu daga ciki tana ajiyewa a gefenta. Ni dai nawa ido ne a tsakaninmu. Ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Turƙa shi. Lallai an zuba kuɗi a wurin nan, Minatu." Ta maida kayan a cikin kowane akwati kamar yadda suke jere da farko a cikin akwatuna. Sai ta zauna saman gadon a gefena tana mai sauke numfashi a hankali ta ce min, "Minatu, kin ga waɗannan kayan da na zube su daban, da na zaɓe su daban?" Na amsa da cewa i, a hankali. Sai na ga ta gyara zamanta tana mai fuskanta ta tana cewa, "Za mu aje su ne sai idan Allah ya sauke ki lafiya. Sai mu ƙara da waɗanda kika samu mu kai wa Mama Ladi a matsayin kayan goyonki." Da sauri na ɗago kaina na dubi anty, ta gyaɗa min kai tana cewa, "I, ƙwarai da gaske Mina. Don kin san cewa na faɗa mata cewa sai mun dafa kifi da ruwan shi an ci. Don haka sai ki bar ni da ita don za ta razana saboda ba za ta yi tsammanin cewa za mu samu tsadaddun zannuwa haka ba. Na gani na faɗa. Kin ga ai ko ba ta san sunansu ba za a faɗa mata." Murmushi ne a zuciyata na ce, "Kai anty ho, karen bana maganin zomon bana kenan." Ta ce, "Sauran shiri a hankali zan ci gaba da yin su." A raina na ce ni dai Allah ya sauke ni lafiya ya kawo min sauƙin haihuwa cikin lumana. Ban san addu'ar ya fito a fili ba kuwa na ji, sai na ji anty tana karɓa min da cewa, "Amin ya Allah." Ta ce cikin lumshe idanunta, "Gaskiya Minatu, mu gode wa Allah. Mu gode wa Malam Tsoho wanda ya haɗa aurenki da wannan bawan Allah. Dan kin san me? Dan kin san me?" Na girgiza kai a hankali alamar a'a. Ta ce, "Da yanzu duk wannan abin a can waje mutanen duniya zai kai su. Kin ga a gare ki kuma zai shafi har wanda bai tsammani ba daga cikin 'yan uwanki. Za ki dinga ba da alherin da kika samu daga gare shi ga 'yan uwanku. Suna ci su ma. Amma da za a ce duk wannan auren da yake yi a bare yake yin su zalla, to babu mai samun irin wannan alherin a zuri'arku." A hankali na ce, "Haka ne anty, don ko Baba Musa abin da na ji ya faɗa kenan lokacin da na yi mishi wani alheri." Ta ce, "Gaskiya Minatu, mutanen da irin hikimarsu kenan ta ƙoƙarin haɗa auren zumunci a tsakanin 'ya'yansu. Amma mu yanzu sai mu ce ai kai ya waye, ba za mu yarda da irin wannan haɗin ba sam. Daga ke har shi duk an samu masu tarbiyya da biyayyar iyaye ne. Idan ba shi ba, ai da ba za a kai ga hakan ba ma." Murmushi kawai ne ba tare da na ce mata komai ba akan zancen da take yi, inda take cewa har yanzu ita mahaukaciyar uwarshi ba ta gane nufin wannan bawan Allahn ba a gare su baki ɗaya. Don haka Minatu, ki daure ki ci gaba da tallafawa 'yan uwa da abokan arzikinku. Don idan ba ke ba a gidan babu wanda zai faɗa mishi halin rayuwar da 'yan uwa suke a ciki har ya tallafa musu. Domin kin ga misali duk sauran mata kowa ƙoƙarin taimakawa 'yar uwarta za ta yi, ba ruwansu da zancen 'yan uwan miji. Saboda Samira ta faɗa min duk yadda kuka yi a waya da ita da kuma mahaifiyarta. Anty ta ci gaba da cewa, "Wallahi Minatu, ke alheri ce a gare su domin ke wata hasken lantarki ne a gabansu mai haske musu alheri a gurin da ya kamata." Ƙarar wayana da ke gefena ya sa ta katse zancen da take yi a lokacin. A hankali na miƙa hannuwana na ɗauko wayar tare da ɗan gyara zamana da kyau. Ƙafafuna na zubo su daga saman gadon da nake a kai tare da ɗan tokare hannayena a gefe guda. Muryar shi ne ya daki kunnuwana da zuciyata a lokaci guda. A cikin ɗan lumshe idanuna na karɓa mishi sallamar a hankali. "Minatu, kuna lafiya, ya zafi, ya Sokoto da karatu?"
Abin da ya tambaya kenan a gaggauce a lokaci guda. Shiru na ɗan yi na ɗan lokaci guda ba tare da na ba shi amsa ba, don ban san wanne zan fara amsawa ba daga cikin tambayar. Wani murmushi mai sauti ne na ji ya saki daga ɓangaren shi ya ce, ko ba ki ji me na ce ba ne? Na amsa a taƙaice da cewa alhamdulillah komai lafiya. Sigar da yake magana ya sa na fahimci cewa tana da wani manufa yin hakan. Shiru na ina sauraron me zai faɗa min, don na gane da manufa a tare da shi. A hankali na ji ya ƙara kiran sunana a karo na biyu, na amsa mai kamar farko da cewa na'am. Sadauki, sunan da idan na kira yake sa shi lumshe ido. Dan suna ne da sai ‘yan uwa na jiki suka san da wannan sunan ake kiran shi. Kamar a fili nake yana ya ɗan sakar min harara ta wayar yana cewa ba ki da kunya ko ba za ki daina kirana da wannan sunan da ‘yan uwan mama ke kirana da shi ba ko? Murmushi mai kwantarwa da mai sauraro zuciya na saki ta wayar ina cewa sunan yana min daɗi ne sosai a raina. Kamar wanda nake gani a fili ya ɗaure fuskar shi tamau ya ce kamar da gaske. Ai kin guji mai sunan ba ko? Ko waya kwana ba kya nisanta ni da farin ciki na kuma muradina. Wai ko kin san cewa kullum ina mai jin haushin nisanta ni da kika yi da baby na? Murmushi ne tare da cewa ai ba za mu daɗe ba, za mu zo kwanan nan. No, ku zauna abinku don ni ma kwanan nan zan yi tafiya. Zan tafi UK. Wani ɗan seminar da za mu yi a can. Wani iri na ji yayin da yake wannan zancen ya ce gida kuma ana min gyara shi ne a yanzun. A sanyaye na ce tafiya za ka yi ne yaya kwanan nan? Ya amsa da cewa insha Allahu. Take gabana ya faɗi don san kawai na ji ban ji daɗin tafiyar da zai yi ɗin ba. Shiru ne kamar wacce ba ta online a lokacin saboda ɗan tunanin da na shiga. Muryar shi ne yake cewa ba wai zan daɗe ba ne, 2 weeks kawai zan yi na dawo insha Allahu. Dan kin san ranar Friday mai zuwa za a ɗaura min aure insha Allah. Wani irin damdam zuciyata ya harba a lokaci guda. Sai wani irin zafi da ya ziyarci zuciyata gabana ya tsinke. Shiru ne tamkar bana saman network ɗin a lokacin. Hello, Minatu kina ji na kuwa? Na amsa a hankali daga gurin da nake zaune wani abu yana min yawo yar a lokaci guda. Amma haka na daure cikin dakiyar zuciya na ce Allah ya kai mu lafiya. Idan kuma ka tafi Allah ya tsare hanya a je lafiya a dawo lafiya. Allah ya ba da sa'ar tafiya. Ya amsa da cewa amin. A ɓangare na duk na matsu da ya kashe wayar. Saboda na ji daɗin yin nazarin halin rayuwar da na tsinci kaina a 'yan daƙiƙun mintuna da suka shuɗe. Can na tsinkayo muryar shi yana cewa, na ce Aliyu ya kawo miki saƙon kuɗi da wasu 'yan kayayyakin amfani kafin mu dawo. Da sauri na katse shi da cewa in dai Aliyu ne zai kawo min saƙo, don Allah a bar shi, na gode, I'm okay here. Ya gane me nake nufi sai na ji ya ce, Raini ya fara shiga a tsakaninmu kenan ko? Dan har ina faɗi kina faɗin naki saboda ba respect a tsakaninmu yanzu ko? Cikin murya ƙasa-ƙasa na ce ni gaskiya in dai shi ne zai kawo min saƙo, wallahi ba zan karɓa ba, ya je ya kai wa sister ɗin shi nata kawai. Sai kawai na kashe wayar ba tare da na jira na ji me zai ce ba. Ya daɗe yana mamakin irin abin da na yi mishi. Sai kuma ya murmusa a zuciyar shi yana cewa, ashe kowace mace ta iya kishi haka sosai kenan. Bayan na kashe wayar ne na daɗe zaune a gurin a cikin ɓacin rai da irin rainin da yaya zai min. Aliyu ne wanda suka yi min kutun-kutun har sai da ya ga 'yar uwar shi a gidan zan yarda da shi yanzu? Wallahi sam ba zan ɗauki wannan rainin ba tun yanzu. Dan kawai ya mayar da ni gaka ne zai ce zancen sirri tsakanina da shi sai Aliyu ya san komai a kai. Duk da na so na tambaye shi ko zai samu ɗan yo mana sayayya a can amma sai kawai na dake ban ce komai ba. Kamar yadda aka tsara a yi ɗaurin aure a ranar Juma'a bayan an sauko daga masallacin Juma'a ɗin. Inda ita ma Fatima yanzu tana daga cikin iyalan Yaya Abubakar. A cewarta, ta caɓa kwalliya ta yi kitso ta zubo shi a gaban goshinta. Sai sheƙi take yi. ‘Yan uwanta sun taru don taya ta murna wannan auren da ta ɗaura da tsohon masoyinta tun na farko. Babu wanda ya bugo min zancen auren. A cewar Malam Tsoho wanda ya gargaɗi 'yan gidanmu a kan cewa kada wanda ya faɗa min. Wai saboda ina cikin lalura ina ɗauke da ciki a jikina. Abin da bai sani ba, shi mai ɗungurungum ɗin ya kira ni ya faɗa min ko tun kafin a ɗaura. In ma mutuwa zan yi in yi, shi dai a ganinsa ai ba komai ba ne don zai yi aure. Kuma ina da ciki a jikina a lokacin ba wani abin da zai faru. An ɗaura aure washegari suka bar gari shi da Salawatu zuwa ƙasar United Kingdom.
Can cikin dare ina ta sauraron kiran 'yan uwana tun jiya amma babu wanda ya kira ni. Hakan ya sa ni zaton cewa wataƙila ba a ɗaura auren ba an fasa kenan. Abin da nake ta addu'a kenan a zuciyata. Idona suna a lumshe ne na ji kiran waya yana shigowa. Na ɗauka don in ga ko waye sai dai ban shaida lambar ba. Don Airtel ne ban san mai lambar ba sam. Na ɗauka murya irin ta mai barci na ji ana cewa Minatu, har kin fara barci ne? Na shaida muryar sista ɗina ce Aisha ɗiyar Baba Hamza. Mun gaisa take magana a cikin kashe murya kamar mai raɗa tana cewa, kina ji na? Don Allah ki rufe ni. Don malam ya ce wai kada a faɗa miki tun jiya yaya Abubakar ya auri wannan 'yar bazarbaman. Murmushin ƙarfin hali na duk da gabana ya faɗi amma sai na ce Allah sarki malam, ai shi mai auren ya faɗa min ko? Ta tambaya da ƙarfi da cewa yaya Abubakar ya faɗa miki fa Minatu? Na amsa mata da cewa wallahi ko Anty Aisha ya faɗa min yau kwana 4 kenan. Sai na ji tana cewa shi kenan abin da malam ke cewa wai kada a faɗa miki ashe ma kin sani ko? Ta ce ga shi kuma ango ya tafi shi da waccan amaryar taku ta Abuja. Tafiya ƙasar waje. Rintse idona na don jin zafin zancen da take faɗa min amma sai na daure don kada ta fahimci cewa na shiga ruɗani. Na ce Allah sarki. Haka yake ce min za su wuce sai ɗazun yake ce min za su tafi. Na yi saurin canza zancen da cewa to yaya garin dai kowa lafiya a gida ko? Ta ce duk lafiya muke muna ta dai jin zafin wannan irin auren na yaya Abubakar. Har aure uku a shekara guda. Ina ajiye wayan bayan mun yi sallama da Anty Aisha sai na ji wani irin hawaye ya silalo min a fuskata masu ɗumi. Daga haka na samu na ɗan saki kuka abin da ya jawo min ɗan jin sauƙi a zuciyata. Na miƙe na faɗa bathroom ɗinmu na ɗaura alwala na zo na tayar da sallar nafila. Hakan ya sa ni jin sauƙi sosai a zuciyata, a take barci mai nauyi ya kwashe ni ba tare da tsayawa wani kokwanto ba. Da safe ko da na tashi duk yadda na so kaucewa Anty Amarya don kada ta fahimci cewa na yi kuka sai da ta gane hakan gare ni saboda tsananin kulata a gare ni. Ina zaune muna breakfast a zahiri ci nake yi amma a gaskiya cusawa nake yi kawai ba don daɗi ba. A hankali cikin nutsuwa Anty Amarya wacce ta miƙa hannuwanta don ɗaukar soyayyen Irish take cewa Minatu, na hore ki da sa wa zuciyarki damuwa tun farko kasancewarki mace mai ciki wacce ke ɗauke da wani nauyin halittar irin nata a jikinki. Shin ba ki san cewar damuwarki zai iya shafar abin da ke a cikin cikinki ba? A hankali na saki kuka ta ce min ita ma a hankali ba na son wannan hawayen please. Zan buɗe baki in yi magana sai take ce min ba na son ki ce komai. Mu mata dama 'yan haƙuri ne saboda ba mu da wani fawa a kan mazanmu sai yanda suka yi da mu. Ta ce sauƙinki guda shi ne idan Allah ya haɗa ki da ɗan mutunci wanda ya san darajar ɗan adam. Amma ai shi mai gidanku Minatu, ban da auren nashi gaskiya bai da wani tsanani a kan mace. Murmushi na ce kawai don ba ta san halin irin maskilancin yayana ba ne ta ce hakan. Haka dai ta yi ta kawo min misalai iri-iri a kan maza, inda ta duk wacce ta sa zancen namiji a rai za ta kwana a cikin wahala. Zantuttukanta ya sa na ƙara jin wasai sosai a raina tamkar ba ni ba ce wacce ta kwana a wahalce daren jiya. Ta masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.